Yau na tashi da wata magana da ta faɗo min ta Napoleon Bonaparte. Ga maganar da ya faɗa, tana da sarkakiya. Don haka ku saurari da kunnen basira. Zan fara fassara ta dai tukunna. Ya ce, "The surest way to remain poor is to be an honest man." In dai kana so ka ci gaba da zama cikin talauci, cikin ƙuncin rayuwa, cikin ƙaƙa-na-kayi, to dole sai dai ka kasance kai komai gaskiya da gaskiya 100%. Yauwa, abin da ya faɗa kenan. Amma wannan kun san a soja ne, kuma mayaƙi ne, kuma masanin psychology ne. Yauwa, ba sai na shiga tarihinsa sosai ba. Abin da ya sa na ce magana tana da sarƙaƙiya shine ba ko ina magana za ta zama applicable ba. Bari in ba mu misali inda za ta zama applicable. Mu ɗauka kai yaron shago ne, an zuba kaya na miliyoyi a ciki, an danƙa maka makullai, kai kullum kake zuwa ka buɗe da safe, yauwa, customers su dinga zuwa kana sayar musu. Sai ka dogara da iya abin da ake biyan ka kullum ko duk sati ko wata-wata ko wata uku ko shekara ɗaya. To idan kai haka za ka daɗe ba kai kuɗi ba. Don haka mu ɗauko wancan maganar da na kawo. Stop being honest anymore 100%. Kai ba kuma a nan ba ina nufin wannan amanar da kake riƙewa kwata-kwata ka daina riƙe ta ba. A'a, wani small act of immorality za ka ɗan kwatanta. Me nake nufi? A wannan kayan da kake lura da su, dukiyar nan, amanar nan da kake riƙewa, komai ƙanƙantar kuɗin da ake baka, ka dinga tarawa. Da zarar ka samu kuɗin da za ka saro katan ɗaya, katan biyu, katan uku, to ka dinga sarowa. Idan ka saro sai ka ɓoye a gida. Duk ran da mai gida ya baka kuɗi ya ce je kasuwa ka saro kaza, to already kai ka saro katan ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ka biya ta gida sai ka ɗiba. In iya abin da ya ce ka saro kenan, already kana da shi a gida, sai ka so ka lissafa sai ka soke wannan kuɗin. Wannan na gidan naka da ka sayarwa mai gida a ɓoye sai ka kawo wa shago, sai ka kawo masa, sai a zo a ɗora a kan kanta a sayar. Ka gani? Kuna biye da ni ko? Idan kuma haka ba ta yi ba, to za ka iya sowa kullum gari ya waye, ko da rabin katan ne ko kaza kaza, sai ka ɗan ɓoye a malum-malum ɗinka ko a hijabinki ko a leda ko a jaka, sai ka zo kawai sai ka buɗe su ka zuzzuba a kan kanta. Mai gida ba zai sani ba. In aka zo sayayya, idan aka zo sayayya sai ka ɗauko naka kaɗan, na mai gida kaɗan, da kaɗan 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 kana amfani da abin da Allah ya baka don ka cimma burinka. You are using what God gave you to get what you need. Kana amfani da wannan shagon, wannan kasuwar, wannan location ɗin, wannan ƙima da komai alfarman mai gidanka domin ka cimma burinka. Idan a duk lokacin da aka tashi biyan ka, misali 5,000 ake baka, kan ka ce mai wannan za a ga abin da kake samu ya koma 8,000, 10,000, 15,000. Kuma in reality ba cutar mai gida kai ba, saboda customers da suke zuwa har yanzu naku ne, saboda har yanzu kana zuwa kana lura da dukiyar, har yanzu ba sata kai ba. An gane? Don haka shi yasa na kawo maganar nan ta farko. Surest way to remain poor is to be an honest man. Amma ina da jaddada, don Allah don't misunderstand me. Ina kullum ina ƙara mana ƙwarin gwiwa, ina cewa a riƙe amana. Ba ina nufin mutum ya fara sata ba. Duk wanda ya saci kayan mai gidansa akwai matsala. Tun kana doron duniya kai ma za a ga me zai faru. An gane? Abin da kai za a maka. Wannan shine abin da yake faruwa a rayuwar nan. So ina ƙara jaddadawa a yi ƙoƙari a ga ya za a yi a aiwatar da wannan hikima. Love you. Bye for now.